Tun da har ta zo, rahama za ta zama a tare da ku. Ku je ku ɗauka. Suka ce, annabin Allah, duk taron nan ba mai zuwa gun wannan Abbas. Ruwa ne fa gashi da girgije ana kallonsa, waye zai sake ya zara hannunsa cikin nan? Annabi Isa sai ce da Jibrilu, to aiwa ƙasa da ita. Ce kai kira ta kawai. Annabi Isa ce, to iyo nan ƙasa. Sai ta tawo kawai gun Annabi Isa, ta zo kusa da shi, ga ta ƙasa ƙasa, kowa ya ka zai taɓa, suna ta leƙa su ga meye a ciki. Annabi Isa sai ce, to Jibrilu, ya za a ɗauko? Ce ka ɗauko mana. Yana miƙa mu, sai ta buɗe haka, sai aka turo akwatin na azurfa. Duk wanda ike gun sai da idan ta ya haskaka, yana ƙyalli yana sheƙi. Ya fito ya tsaya haka, ga girgijen gashi a tsaye haka, gidauniyar ba tare da Annabi Isa ya riƙe ta ba. Sai ce, to al'umma ta, ga abin da kuka roƙi Allah. Kun san na gaya muku Allah mai iya komai ne. To ga girgijiya ta zo, ga abincin da kuka roƙa. Su waye za su fara ci? Suka ce, kai kai za ka fara ci. Sai ce, ani na imani, ni annabi ne. Ai annabi in ya mu'jiza, ai shi ba ta amfanar da shi, wanda bai yarda ba shi take amfanar da shi domin ya samu imani. Suka ce, a'a annabin Allah, ai abincin nan a nan gun mai fara ci kai, kada mutum ya ɗauka isa a cikinsa kuma izo ya zame wani abu. Sai ce, a'a, idan Allah ya nuna wa mutane aya, to wannan aya farama take zama in dai basu fanɗare mata ba. Hardus ice, Annabi Isa, ka a tsaya ta tattauna akan wannan, ka buɗe kowa iga abin da yake ciki, sannan sai ka ɗauko wani abu ka bayar, sannan kowa kuma dama ya na tabbatar maka kan ma in magana kowa ya da kai. Annabi Isa sai ya buɗe, sai ya ajiye murfin akan iska haka, sai ya tsaya kusa da kwana, sai ya ce gidauniyar ta ƙasa, ta daɗa ƙasa, ba ta taɓa ƙasa ba, ka san ba ta taɓa ƙasa gidauniyar, sai ta tsaya kamar da ƙasa haka kusa da ƙasa. Aka zo aka leƙa, sai aka ga abinci kala bakwai a ciki. Abin da babu a cikin abinci nama, ka san ba nama a cikin aljanna ma, nama babu shi, shi kaskantaccen abinci ne akan abincin aljanna. Amma ko mu yanzu ba mu da kamar ko nama, to aljanna babu shi. An gane? Nan ga kifi a cikin wannan gidauniya kenan, nan ga dabino, nan ga zuma, nan ga nono, tsakiya ga giya, daga nan ga tufa. Annabi Isa ya ce, to kowanne a cikin nan da kuka gani launin abinci kala 40 ne a jikinsa. In nonon ne ka ɗauka, kala kalan nono ne guda 40 a jiki. Idan kifi ne, kala kala 40 ne a jiki, tsakanin soyayye da gasashe da mai mai da mai romo da mai kaza da mai kaza. Annabi Isa sai ya go sala kifin, sai ce da Haddus, gashi. Sai ce, Annabi Isa, ɗan gutsuri ka ci, ka yi imanin amma gutsuri, idan ka ci zai cikinka, ni kuma sai in karɓa. Jibril alaihi salatu ya ce, to ya annabin Allah, ka ci, ai Allah ya gani. Sai Annabi Isa ya gutsura, yana gutsura har duk sai ya karɓa, Shamun ma ya karɓa, suka riƙe shi suka tsaya kurum. Annabin Allah, in mun ci wani abu ya faru ba za ka bar nan ba, al'ummar mu duk suna ji. Ice, eh, ba wani abu, ku ci. Suka ci. Hardus yana gama ci sai ya kama gyangyaɗi, Shamun ya kama gyangyaɗi. Annabi sai ya ce, to ku matsa da su ɗaya, abincin aljannan an ci yana ba da lafiya ne a cikin jiki. Saboda haka dawa dawa suke buƙata? Suka ce babu. Ice ku ɗauko kutare na garin da talakawa da makafi da guragu da mai cutar da yake warkewa, kawai shi nan. To dandanan aka ɗebo su. Duk wanda Annabi Isa ya tsara da ya ba ka ci, in gurgu ne kai sai ka miƙe, in kuturu ne kai yatsu, in miskini ne kai sai ka ji jikinka ka ci rigarka sai ta cika da jigida ta dinariya. A to kuma kowa ba sai ya kama ba, kowa sai ya zo ya gutsura. To da yamma ta yi sai murfin ya rufe gidauniyar, sai ta koma ciki. Jibril ce, to ya annabin Allah, za ta koma sai gobe kamar yanzu. Ka san kwana 40 ta tana sauka, kwana 40 ta. In ka duba Kisasul Anbiya'i, tarihin saukar gara daga sama, kwana 40 ta tana sauka ta koma, har ta kai ana sa ranaki.
To aka gama a taƙaice, izama duk wanda yake cikin garin ba mai cuta, wanda bai warke babu shi, ba kuturu gaba ɗaya a wannan al'umma tasa, ba makaho, ba gurgu, ba miskini, kowa ya zama yana da kuɗi, kowa launinsa i canja, suka yi bulbul, suka yi kyau saboda cin wannan abinci na Allah da suka yi. To a nan sun yadda da Annabi Isa, sun kuma yadda da Allah. To wancan ta ɗaya musu ɗin nan sai zo ya gana da Annabi Isa. Annabi Isa ya ce, kaga wasu daga cikin za su sai da ni, wasu za su ƙi ni, wasu kuma za su yaƙe ni, wasu ma za su kashe ni, sai dai Ubangiji na ya tsare ni. Sai ce, me yasa ka faɗa haka? Sai ce, na ga alamomi a fuskar ku da yanayinku. Sai ce, to mu ko kaga zuciyarmu tana son ka, san da muke ma babu wa kanmu, babu wa ƴaƴanmu, babu wa kowa irin ƙaunar da muke maka. Sai ce haka ne. To a taƙaice Annabi Isa alaihi salatu wasalam tarihinsa ina da yawa, dan a cikin mu'ujizozinsa akwai wanda har yanzu ba a hauro kansu ba. Shi yasa dan saboda na san lokaci ne na sanyi, kowa yana buƙatar ije ya ɗan samu hutawa a gida, shi yasa sai na datso ƙarshen abin an gane. To da Annabi Isa ya gaya ma wannan, sai Abdul ya tara mutane ya ce, kun ji Annabi Isa ya ce wasu za su sayar da shi, wasu za su kishi, wasu za su kashe shi, wasu za su yi kaza da makamantansu. To bayan sun gama gaya masa wannan, sai suka shiga cikin gida, aka ce da Annabi Isa, to ga ɗaki da zaka zauna. Sai ce ai shi baya mallakar ɗaki, ka san shi tun da yake bai taɓa mallakar gida ba, bai mallaki abin hawa ba, bai aure ba. Shekararsa a duniya gaba ɗaya 33, kuma zai shekara 60 nan gaba zai dawo in shekarunsa, shi Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Akwai wani malami da ya taɓa cewa Annabi Isa ba zai dawo ba, aka ja ma kunne, sai ce ya tuntuɓan harshe ne, ya gano zai dawo. To ai dama an kai kuskure aka ce wani gu kaza ba ka ce kaza, to in dai ba ka tabbatar haka ba ne, to sai ka dawo sai ka gyara. To a ƙarshe yana cikin wannan suka ce lalle ya daure ya kwana a nan. Maryam ta ce masa, to abin da za a yi, ni ina buƙatar akwai wani abu da zan a Baitul Maqdis, ya za a yi? Sai ce to Jibrilu zai zo, zan roƙe shi kai ki. Kai ba za a koma ba? Ce zan zo, amma akwai abin da nake jira a nan. Maryam, Jibrilu izo, Annabi Isa ya roƙe shi ya kai ta Baitul Maqdis. Kaga ta da gida kenan asalinta. Shi kuma Annabi Isa ina nan gun Sardos. Da dare yayi, matan nan ta shiga ta ce, to ya kai annabin Allah, mutanen garin nan ta ɗaya ya ce da su kai Allah ne, kuma sun tafi akan haka, amma ba sa so ka bar garin nan, suna so su kashe ka, su ɗaure ka, su tsire ka, su rinka bauta ma a haka, domin in suka bari ka gudu shikenan Allah su ya bar garin, ka ji matsayinka a gunsu. Ta ce amma dabarar da zan baka, suna can suna taro, ka huda wannan hanyar ka gudu. Sai ce a'a, a bari tukun a ga iyakacin tunaninsu. Ta ce wannan ni na ji da kunne na abin da suke faɗa kenan. Annabi Isa ya zo iyaka katangar, ya yi ƙofa kawai sai ya bata haka, inda kanka kai ba zai shiga ba, shi Annabi Isa a guje zai shige ta wajen. Sai ya ƙofa ƙarama sai ya bata kawai ta zama hijabi tsakaninsu da su. Ana nan ana nan, da dare kamar biyun dare, ta ɗaya musu sai ya shigo, ya ce to Isa, muna so za mu gana da kai, mun gama tattauna kaza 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 da sauransu. Sai matan nan ta leƙo ta yi haka, ta nuna maku cewa riƙe shi suke so su. Annabi Isa yana tafiya suna cewa tsaya mana, suna tuttuɗowa gidan, suna ta shigowa, saboda akwai waɗanda sun yadda annabi ne, in sun san za a yi ma wannan kuma su ba su yadda ba. Su ko waɗannan ba su yadda annabi ba ne, sun yadda wannan ɗan Allah ne. Saboda duk yawanci idan Allah ya nuna wa al'umman baya aya, haka suke su fanɗare su zama kafirai. Annabi Uzairu alaihi salatu wassalam annabi ne na Allah, ba Yahude ne, mutanensa ya baro gida yana ɗan shekara 30 shi ma da biyar, yassa shekarar ta 12, ya baro gida Ya to igangaro ta Antakiya, sai tarar alƙaryar gaba ɗaya duk sun mutu. Sai ya ɗauki jakinsa, shi Annabi Uzairu, sai ya ɗaure shi ɗaya, sai ya ɗau buzunsa ya shimfiɗa, sai ya zauna kan buzun. Ya ɗauko gurasa da inibi, gurasar ta tana ɗumi zai ci. Da ya haka sai ga duk ƙasusuwan garin duk gashi nan duk sun mutu. Sai ce, a'a, yanzu yaya Allah zai raya mutanen nan nan gaba? Yana faɗan wannan, Allah ya ce fa amata wallahu mai ata amin. Haka Allah ya gaya mana Alƙur'ani. Allah ce muka kashe shekararsa 100, thumma ba'athahu, sai Allah ya tashe shi shekara 100 fa. Kala kam labista? Allah ya ce ma Uzairu, ka daɗe a nan a zaune? Sai ga dab da yamma ne i zauna, kuma da yamma ruhinsa ida masa. Kala sai ya ce labistu yawman aw ba'd yawmin. Ice yau ne kai, ai ban ɗazu ne na zauna, shashin yau ne. Kala Allah ya ce bal labista mi'ata amin, shekara ka 100 a nan a zaune. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Amma kalla abincinka, kalla abin shanka, bai jirkita ba. Shekara 100 taɓa gurasar ta iji da ɗumi gurasar, amma ba ta wuce ba shekara 100. Ka malam, ba dole ji tsoron Allah ba? Shekara 100 fa gurasar da ɗuminta ba ta wuce ba. Allah ya ce taɓa, ya taɓa, ya ji ɗuminta. Sai ya ce da shi koma go ɗaya, to kalli jakinka. I kalli turken jakin, sai ga jakin ya mutu, ƙashin ya daddage, turken ma babu shi, ruwa ya wanke shi. Amma shi inda yake zaune akan buzunsa, gurasar da i zauna zai ci bata komai ba, ƙarshe ma bata wuce ba. Sai Allah ce koma buɗe dama da jakinka, dan ka san in na kashe ni mai tayarwa ne. Annabi Uzairu koma buɗe, ya zira gun ido, sai ga inda ƙashin jakin ya narke itafi, ya murgino, fatar ta dawo, tsokar ta tsiro, jijiyar jinin duk ya miƙe, jakinsa ya haɗu. Wani abu ya zo ya shiga ta tsakiyar kan jakin, jakin ya miƙe ya kuka. Ƙarshen aya Annabi Uzairu ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Sai ya fasa cin gurasa, ya ɗauki buzunsa ya naɗe, ya hau jakin, sai ya tafi gida. Yana zuwa ƙofar gidan sai ya ga duk alƙaryar ta canja. To shekara 100, amma shi yana nan a shekara 35, ko sakan ɗaya Allah bai ƙara ma ba. Kuma ya bar ya a gida ya shekara 12. Ya zo ya samu wani tsoho zai shekara 70 a ƙofar gidan, ya duku ba haka da sandarsa. Shi dattijo sanne ce yawa Allah, gidan Uzairu nake nema. Sai ce eh, Uzairu nan ne annabin Allah ko? Eh, ai nan ne gidan. Sai ce to ya za a yi na ga mai gidan? Sai ce ai ya daɗe da mutuwa wajen shekara 100, shi ya haifi uwata ba, ni jikansa ne. Sai ga tsoho ga yaro, yaron kuma shine kakan wannan tsohon. To wanda Allah wa yake wannan? To sai Allah ima abu ka ji hankalinka ya tafi wani gun, kuma su gani suke karara. Iyaka ce haba yaro, kalle ni fa, ɗana ma ya fi ka. Ina da wani yaro ce masa Saddi, ce Saddi, ce da ce haka. Yace to ka ga shi nan shekararsa 35, kalle shi kuma ka gan shi ya fi ka jiki da komai, ya ma kai za ka yi haka ma? Sai ce ai ni ma shekaru na haka, ai daidai wannan shekarun da ba gida. Sai ce to ai babata tana ciki, ba a kira wuta. In shiga ya ce wani yaro mara kunya wai ya zo ya ce wai shi ne babanki. Ta ce a'a, to ka ce wa mara kunya, annabin Allah ne, ba za ka ba addininsa ba, a ciwo da annabi wannan kalmar. Sai ce ai sai kin gan shi, ba shi ba ne, yaro ne. Ta fito da sanda, da ƙyar take tafiya. Ta zo ta ce wane ne? Ice ni ne Uzairu. Uzairu? Eh, Uzairu wanda na sani. Ice eh, babanki ba. Sai tsoho ce kai ka daina zagin babata fa kai. Shi wannan tsohon kenan, saboda ya san wannan ya zai haifi uwarsa ta wace hanya. Sai ta ce to in dai shi ne, a nan ɗin bayansa an rubuta Uzairu Rasulullahi, a duba za a gani. Aka taru ana dubawa sai aka gani. To me Yahuda suka ce? Suna ganin wannan suka ce to Uzairu dan Allah ne. Haka Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani. Wannan fa abun kawai Allah ya nuna musu cewa ya girmi duk alƙarya, duk a zamanin ba tsoho kamar sa, amma gashi yaro, duk tsohon da yake alƙarya ya girma domin shekararsa 135, amma gashi yaro ƙarami ɗan shekara 35. To haka Allah yake wa annabawa, mutanen sai su gigice kawai, sai su ɗauko kalma ta Allah sai su gaya wannan annabin. An gane ai.
Wannan ce ta sa shi ma Annabi Isa mutanensa sai suka yi masa wannan. To da suka cika wannan gida, a ƙarshe ita wannan tsohuwa ta fito buɗe ta tsaya, ta cika da mamakin Isa don me bai gudu ba. Sai da ta ɗaya izo kusa da shi, Annabi Isa sai sun kuya wannan ya kafa, sai ya fita ta nan. Ya zo zai fita gun, sai ya riƙe maka ya kasa fita, ijanyo kansa baya, sai ce to fa Isa ya gudu, a bishi. Suka bi shi a guje, wasu a dawakai, musamman shi ta ɗaya su yana suna gudu, yana suna bin sa, yana gudu, sai da ije kusa da wani dutse, ta ɗaya nusu ya ka zai kama rigarsa, har ya taɓa nan ɗin Annabi Isa kaɗan. Allah ya ce da Jibril, taɓa mana shi. Aka taɓa ta ɗaya nusu, sai kayan Isa i koma jikinsa, siffar Isa ta koma jikinsa. Annabi Isa ya haye dutsen, ya tsaya yana mamaki, a shi ya kasa taɓa dutsen. Suna zuwa suka riƙe ice, yayi nan ga can, suka ce ga ka, ai kai ne, kai ne. Shi ne Allah ya gaya mana Alqur'ani ko, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubiha lahum. Haka Allah ya ce. Suka kama wannan ta ɗaya musu, yana cewa ya haura nan, suke da ba Isa, ai siffar tana nan taka ce Isa. Shi a ransa ya san ta ɗaya musu ne, Isan ya haye nan, su kuma a gunsu Isan ne. Suka kama shi, suka riko shi, aka dawo da shi cikin gari, suka ce ai shi ne. Suka ɓallo itacen dabino, suka yi masa saliba, cross ɗin nan, suka riƙe shi, suka ɗaɗɗaure shi, suka ɗau kusa suka kafa a hannayensa, suka kafa a ƙafarsa, suka kafa a goshinsa, suka yi ta yin drawing ɗinsa, suna zana shi a jikin dutse cewa ga wannan Allah ba zai gudu ba. A haukansu shine fa akadinsu, wannan cross ɗin da suke shi Isan ne. Kaji fa akadinsu kawai wannan. Kuma gashi Allah ce wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, ba su saliba su haka din ba, walakin shi biha lahu. Amma mun ɗauki ɗayan su mun buga misalin Isan, sun kama sun ce Annabi Isan ne. To mu Alqur'ani ya gaya mana komai, duk abin da aka yi sai Qur'ani ya ce a kaza aka yi, ba kaza aka yi ba, kaza ne. Kai kuma dama shugabanka mai gaya ma sirrin wa'ancan shine Allah. To ya zai gaya ma? To ga zancensa na shine Alqur'ani, an gane. To kaga Alqur'ani sai ya gaya mana. Shi sa in kaga mutum da wannan, shi akadinsa Annabi Isa ne. Kai ko matsayinka na mumini, akadinka ka san ƙarya suke. Annabi Isa ina nan, zai dawo nan gaba. Kabarinsa ina nan tsakanin kabarin Annabi Muhammadu da kabarin Abubakar da kabarin Umar, a tsakiya nan za a binne Annabi Isa dan Maryam a Madina. Idan ka ɗauki Kashiful Gummatu, wannan littafin babin ƙarshe duna alkiyama ne gaba ɗayan ka ɗauke shi. To ka ɗauki manya-manyan alamomin alkiyama, akwai ƙanana, to akwai manyan. Manyan shine Allah zai ruwa na hayaƙi. Idan ya ruwa na hayaƙi, subhanallahi, duk abin da Bature ya sarrafa shi wallahi ya daina aiki. Idan a jirgi kake zai zama toka, sai dai ku wargaje, ko ka mutu ko kai rai. Idan a mota ce, toka za ta zama. An gane? Duk wani abu da Bature ya kago, su bindigan nan, su wutan nan, komai sai dai a koma gargajiya asali. Shi sa duk duniya fa, duk duniya sai kowa, duk inda kaje sai kaje ana la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Idan wannan zamanin izo kenan. Wannan ita ce alama ta farko. Duk abin da Bature ya, Allah ya lalata shi da wannan hayakin na ruwa. Sai ruwa ta yi karanci, a shekara sau biyu za a yi ruwan sama. Ana tsananin wannan bala'i da musifa, sai wani da ake ce ma Addajal, shine Dujal, sai i bayyana. Dan wata rana Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam ya fito shi da Umar, yara yan ƙanana haka suna zaune. Annabi ce, kai ku zo nan. Suka to a guje, sai ɗaya ya tsaya a cikinsu, wani murɗaɗɗen yaro. Annabi ba su dabino, kai zo mana. Sai ce da Annabi, kai ma zo. Annabi ce, a Umar, ka ga wani yaro? Sai ce, ya ma'aikin Allah, wannan wani yaro ne, ya kamata in je in daki kansa. Ya ce a tsaya. Haza bala'un la bala'un mithluhu min ladun Adam ila yawmil qiyamati. Wallahi Umar, wannan bala'i ne, wannan yaron ba bala'i kamar sa tun zamanin Adam har zuwa alkiyama, ba bala'i da musiba kamar wannan yaron. Wannan shine Dujal, idan yazo zai tafi da 'ya'yan mutane da yawa. Sai ce, ya ma'aikin Allah, ai wannan in neman wani dukan a nan zai mutu, ba zai tashi ba. Sai ce, ai qudiya al'amur, tuni Allah ya hukunta al'amari, abin da zai faru kenan. Istidraji Allah zai ma, za a ɗauke shi. Ana cikin.
Maganar sai ba a gan shi ba. Annabi ce, ka gani ko? To shi ne zai bayyana. Idan ya bayyana shi Dujal, sai wani malami da ake ce ma Mahadi sai ya bayyana Iran. Wani babban annabi da ake ce ma Buliya, amma sunansa mashahuri Haddur, an gane, wato annabi Haddur alayhi salatu wasalam, wanda suke tafiyan nan da Annabi Musa dan Imrana. Shi kuma sai i bayyana a wajen Masar. Sai wani ana ce mai Isa sai i bayyana a Damashka shi kuma. Amma wa'annan suna matsayin kamar malamai ne. An ce shi Mahadi yana shiga Maliya, sai ɗauko wata warƙa, a jikinta akwai Alƙur'ani. An jirkita wannan Alƙur'anin duk, an fitar da ayoyinsa, sai Mahadi zo da wannan, shine tatacce cikakke a nan gaba kenan. Ya karanta shi, ya haddace shi, ya tara ɗalibai da yawa. Haddur sai zo gunsa, sai karɓa, shi ma a nan zai haddace shi, sai koma can ya tara ɗalibansa. Shi ma Isa izo i karɓa, ya haddace, ya koma ce ya tara ɗalibansa. Wannan yana jin labari, ga Malam Isa, ga Malam Mahdi, ga wani ana ce Malam Haddur, ga kuma ɗan iskar Dujal kenan. Idan wallahi ya ɗebi ƙasa ya ce zama gurasa, ya watsa, adadin ƙasa adadin gurasas. Da an taru a gabansa, me kuke so? Abinci. Sai danka, sai watsa, sai abinci faru. To wannan ita ce alamomi manya-manyan. To idan wannan lokacin ya faru, sabai suka ce, to ya ma'aikin Allah, yaya abincin mutane yake a lokacin? Ice abincin su biyu yake zama, abincin mala'iku da kuma godiya da kaɗan. Me abincin mala'iku? Ce subhanallahi. Abin shan su la ilaha illallah. Idan mala'ika ya ce subhanallah, su sai ji ya koshi da abinci. In yi ce la ilaha illallah, kamar kai ne ka ci abinci lokacin da kake jin yunwa, ka sha ruwa lokacin da kake jin daɗin sa. Shine abincin mala'iku. To shine abincin muminai a wannan lokacin. To a ƙarshe wa'annan suna jin labarin wannan, wannan ya ji har su haɗe gaba ɗayansu. Wa'annan Yahudawa da Nasara ne dama, fannin Larabawa su kuma daban. Shi kuma Dujal ya ɗebi mutane za su yi ukun wa'ancan. Dama biyu ake raba duniya ta wannan zamanin. Duk wani abu da zai sadar da shi babu, ma'ana irin su wayan nan babu, kamar inda na faɗa ɗazu, duk abin da zai sa kai sauri ma babu. An koma raƙumi, doki, jaki, shine abubuwan hawa kai nisa a kansu. To a ƙarshe dai wayannan guda uku sai su haɗe, sai su ji labarin ga wani ya bayyana, shine Dujal. Sai a ce, to wa za a aika masa ya kiran, a kiransa zuwa addinin Allah? Domin me? Ya tattara Bani Isra'ila, ya ce musu shi Allah ne, shine istidrajin da Allah ya masa. To sai a ce wanda ya kamata ije shine Haddur. Haddur sai a bashi runduna, sai ya tafi, ya je ya samu Dujal su muƙabala da shi. Ice na kawo maka ne saƙo daga wajen malamai, ka ce kai Allah ne, kuma ƙarya kake. Ga Alƙur'ani wanda Allah ya saukar ga bawansa, ma'aikinsa Annabi Muhammadu, mu ma kuma a kansa muke. Sai ya ce da su, to mene ƙarya a ciki? Ku kama Haddur. Sai a kama Haddur, idatsa shi gida uku da takobi, sannan ya ɗebi ƙasa i watsa mai, ce kun bi izini, tashi da izini na. Haddur ya haɗe, sai ya miƙe. Waye ne? Sai ce kai kafiri ne. Shi sa manzo Allah ce ba dan Haddur da aka tura ba, in wani ne aka tura kuskure zai yi. Yana tashi, waye? Sai ce kai ne. Shikenan ya zama kafiri, sai ya zama abunsa. To shi Haddur masanin Allah ne, saboda haka sai la'ane shi, sai ce to ka je malaman da suka tura ka ce na fi ƙarfin su. To sai ya ɗebi wannan runduna ya koma ya ce da to gaskiya mutumin nan sai an madda gaske, duk inda kuke zaton sa ya fice nan. Sai da ya datsa ni gida uku ya tashe ni, amma na san ƙarya yake. Imani na yana nan da Allah, yana gayin wannan sai na ƙara kin sama a lokacin. To in wani ne ba ni ba zai iya zama a matsala. To ƙarshe sai a ce to abin da za a yi a yake shi kawai. Dama ta kubba ne, mashi ne, kibiya ce, gora ce da makamantansu. Abin da Bature ya taɓa ya lalace, babu shi. To shi ne suke towa, kowa ya haɗa rundunar su zo su uku, su zo ga rundunar muminai ga ta kafiri, su muƙabala da shi. Annabi Isa ya ce ma kai ka sani cewa fa Allah shi ya halice ka, ya halice wa'annan da kana su ga addini.
Kuma wannan zuwan da muka yi, kakka gan mu yan kaɗan, mu muna tare da Ubangiji. In dai muna tare da shi, na tabbatar ma sai ya ba mu nasara akan ku. Sai ce to mu buga mana. Annabi Isa sai ce da mutanensa, ku yi ta karanta sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Wannan aya ita ta sauka ma ga Annabi Muhammadu sadda ya hango ga kafirai a yaƙin Badar sun yi layi da kwari da baka da mashi, shi kuma Annabi ya ga mutanensa 'yan kaɗan, wa'annan su 800 da musamman Allah su 313. Sai ya duba ya ga cewa wa'annan mutanen ya za a yi? To sai Allah ya saukar da wannan sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Wannan rundunar yanzu za mu wargaza ta. Allah ya ce mu tarwatsa ta, su juya kuma mu bayan su. To suna karanta wannan, Annabi Isa ce su ta karantawa, su ɗauki tsakuwa su tofa a jiki su rinka amfani da ita. To duk wanda tsakuwar ta samu an jefa, bayan ta kashe shi, in ta taɓa wani shi ma matacce ne ita wannan tsakuwar. To a taƙaice suka yaƙe, suka yi musu fata-fata, suka kama Dujal, suka daddatsa shi, suka yi rami, suka saka shi a ciki. Har ma shi Mahadi ce a haɗa mai wuta, suka ce a'a, wutar sai Allah shi zai wannan azabar. Su dai abin da za su su yaƙe shi, su kashe shi, kuma sun gama aikinsu. Suka zuba ma duwatsu da ƙasa, suka tura ƙasa, suka rinƙa yaƙan waɗannan Bani Isra'ila da ainihin Nasara, sai da duniya gabar da yamma, kudu da arewa, duk wanda ka gani ya da Alƙur'ani kuma ya da Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne. To shine Annabi Isa yake cewa zai koma Maka, daga nan kuma zai dawo Madina. To shine yake zuwa Maka ya komo Madina, an gane. Shi Annabi Isa bayan ya dawo kenan duniyar, dan na yanko tarihin ne. To a ƙarshe ike mutuwa a nan, kuma ake binne shi a tsakanin kabarinsa Abubakar da Annabi Muhammadu. To shi ma shi ko Mahadi sai da Maka, ya zo ya tarar mutanen Makka suna fanɗarewa, yaƙe su, ya ruguza jikin Ka'aba. Shi Mahadi wannan shi sa ga su Maka idan wani fitinan ne ya bayyana a Iran, sai su rinka tunanin to wannan ko shi ne wanda ake faɗa ɗin ne. Hankalin sai ya rinka tashi, saboda shi kaɗai ne wanda zai iya zuwa ya shiga cikin Maka ce sai sun canja, iyaƙe su, har ma ya ruguza jikin Ka'aba, sannan a zo a gyara ta, sannan ya gyara musu zama su ko mutanen Makka. To sannan a ƙarshe shi ma Mahdi ke rasuwa, shi ma Hadir ya rasu, sai a rinka ɗauke mutanen kirki ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku, sai sun gama mutuwa sai mutane su koma kan kafirci. Manzo Allah ce alƙiyama ba ta tayi sai akan yan iska. Duk wanda ka gani a zamanin ɗan zina ne, ba ɗan halal. Har ma ake cewa idan mutum yana zina akan hanya, mai imani idan ya taho shi ne zai ce kai, maimakon ku yi a nan, ku ɗan koma bayan can mana, zai fi yan sutura. Ba hana zai ba, a'a, a lokacin ba a yin umarni da alhairi kowa ne da shari. A'a, koma daga can ku yi, ba hana zai ba. Wai wanda shi ne yake da ɗan wani abu a ransa kaɗan, ce to a kansu alkiyama take tashi. An gane ai. To wannan shi ne a taƙaice, kamar inda na ce saboda akwai lokacin sanyi, shi yasa na ɗan rarrage wasu. Wannan shi ne kaɗan daga cikin tarihin Annabi Isa ɗan Maryam. Kuma Allah ka ƙara mana imani da annabawa baki ɗaya da kuma ƙaunarsu baki ɗayansu. Yawwa, to an gane ko? Wato kamar inda na faɗa a ɗazu, shi dangane da Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, yanzu wannan Annabi Isa ne, ai tarihinsa ba shi kenan ba. Fannin mu'ujizozinsa ya tayar da samu ɗan Annabi Nuhu ma. Akwai annaba da ya tayar shi kansa Annabi Isa, kuma ya kama wasu abubuwa ya yanyanka su, ya cakuɗa su, an soya su, ya dake su sun tashi. Duk Annabi Isa ya wannan. To ba mu sani, kamar inda Annabi Isa ya wannan, duk annabawan Allah wasu daga ciki Allah ya ba su. Annabi Musa ɗan Imrana ai shi ma yayi ko? In ka ɗauki Bakara, ita kanta Bakara, me dalilin Bakaras? Ba saniya ba ce? To me dalilin da yasa aka ce Suratul Bakara? Ai akan Annabi Musa ne ko? Duk da lokaci ya tafi, Annabi Musa ɗan Imrana dalili, wato wani mutum ne mutumin kirki a Bani Isra'ila, yana da mace.
Yana da uwa, ina biyayya ga uwarsa, ta ba addu'a. Sai ta ce masa, kaga ga wata saniya, ni ina ganin da wuya in ci gaba da rayuwa, amma ka ci gaba da kiwonta. Ice to baba. Ta mutu. Shi kuma ya riƙe wannan saniya har ya aure, matarsa sai ta ciki. Sai ce mata, to kin ga saniyan nan mahaifiyata ce ta ban, kuma na san ta ban saboda darajar biyayya da nake mata. Kina kyautatan kina biyayya, to dan da zaki haifa shi ma mai biyayya ne, domin ni ma na fi uwata. Idan ya girma ki ba shi wannan saniya, amma saniyan nan tana da abin mamaki, zo mu je. I fita da ita bayan daji na Masar, can an je gaban gidan Fir'auna. Ya ce mata, to a nan zan ajiye saniyar, idan kin so ganin ta abin da zaki ce, saniya fito, da izinin ubangijin Annabi Musa dan Imrana za ta fito miki. Idan ya girma ɗanki sai ki bashi isiyar, sai ku samu abin da za ku riƙe kanku. Ta ce to. Saniyar nan tana nan tana nan, matan nan cikin yana girma, baban nan nasa ya rasu, ta haifi wannan ɗana ta a taƙaice i girma. Ta ce to babanka ya ce akwai wata saniya, kaji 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 kaji. Ya ce to mu je an ganta. Ta kiran can suka tafi can bayan Masar. Ta ce saniya fito da izinin ubangijin Annabi Musa dan Imrana. Sai ga saniya ta keto ta daji a guje, ta zo ta tsaya, kyakkyawa mulmul da ita kamar ba kashi a jikinta. Kisa Allah ya ta siffata saniyar. To ga ta nan, ya za a yi? To babu, ai sai a siyar, tun da gashi an muna matsala, a sai da ita kaza kaza. Ta ce to ka je ka siyar. Nawa zan siyar? A ka je inda ciniki kama sai ka zo ka gaya. Ya ce to. I fito da wannan saniya. To mu tsaya iya nan. To can kuma a tsakanin Masar da Uraiha akwai wani mutumin kirki, bai da ɗa sai mace sai yan uwa. To sai ya ɗauko ɗan ɗan uwansa ya riƙe shi a hannunsa. Ɗan ɗan uwan nan sai ya fahimci wannan mutum idan ya rasu arzikinsa suna da yawa, ba shi kaɗai zai ci ba. Sai ya zuba masa guba ya ci, sai ya kashe shi. Ya ɗauke shi a cikin dare sai ya kai shi tsakiyar alƙalar Uraiha da Masar, sai ya ajiye shi. Mutanen gari duk suna jin daɗi da shi. Yasa idan kana da arziki to mutanen garin ka su san kana da arzikin. Mutuwa wannan duk sai ta tashi hankalin mutanen garin, har ma ake so a yi yaƙi. Suka ce ku ne, wa'annan suka ce ku ne. Aka ce to ku tsaya, akwai annabin Allah Musa, a je i faɗi waye. Aka zo gun Annabi Isa, Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Ya annabin Allah, an kashe mana mutum, kaji kaji, sun ce nan alƙarya ce, su kuma sun ce alƙaryar su su suka kashe mutumin su, ya za a yi? Sai ga Jibrilu, Allah ya ce ka ce su samo saniya. Me ya kamata su siyo saniya su kawo ko? Sai suka zo, to Musa wace iri? To wannan fa tambaya shine fa bakara, a ce iri kaza, su ce kaza, Allah ya ce iri kaza, su ce wace iri. To sai mu koma gun mai saniyar can. Shi mai saniyar mahaifiyarsa ta ce a fita a sai da ita. Ya fita ije ikewaya ikewaya, sai ya haɗu da wani balarabe. Iga to ai su ba su da laraba, ya isa mu wani mutum ba jinsin bai hude ba ba sare ba. Sai ce kai, wannan saniyar nawa za ka siyan mun da ita? Sai ce mahaifiyata bata ce ba. Ce to je ka tambayo ta. Ije ita mu ta ce ka ce in ya siya dinariya 100 ya baka. Ya dawo ce to babata ta ce dinariya 100. Ce a'a, ai ta faka, dinariya 200 zan baka. Ya ce a'a, uwata bata ce haka ba, kan in kai mata dinariya 200 ta ce da ni makareci. To je ka gaya mata. Baba, to kin ji ya ce dinariya 200 siya. Ta ce to je ka siyan masa. Idawo ce dinariya 300 zan baka. Ice a'a, ba haka na gaya mata ba. A taƙaice aka je bakwai. Sai ta ce in ka je ka ce da shi idan Ubangiji baya so a siyar da saniyar a batta. Yana zuwa ya ce to yaya? A babata ta ce idan Ubangiji baya so a sai da saniyar a barta. Ya ce yawwa, ka ce a barta a gida, za a zo a yi cinikin. Ashe wanda yake tarasa mala'ika Jibrilu ne. To shine a ƙarshe shi wannan yaro yana gida, su kuma Yahudawan nan sun bazama ana neman saniya. Annabi Allah ya ce da Musa ka gaya musu wannan saniya mai kama kaza ce. A ƙarshe dai ce yar ana ce, sibul sibul jikinta, in ka kalle ta ma ba ka so ka ɗauke idonka ba, jikinta ina rawa kamar ba ta da ƙashi. To su je nan su je nan, kawai sai idon su kai kanta. Suna shiga suka ce yawwa, wannan ita ce.
Me kuɗinta? Suka kirawo Annabi Musa, wannan ce? Ce yawa, wannan ita ce. To me za a siya? Ya ce kuɗinta a feɗe ta fatar, a cika ta da dinariya, sai ta tozo ana zuba tana zubewa, shine kuɗin wannan saniya in za ku iya. Suka ce za su. A ƙarshe suka haɗa, aka kawo gaban Annabi Musa aka ajiye. Annabi Musa ya kiran uwar yaron da yaron, kun siyar? Suka ce eh. Aka zo aka yanka saniya. Allah ya ce a ɗauki haƙarƙarinta nan, allon kafaɗarta, a je kabarin wannan mutum, in ka fito da shi a dake shi da wannan allon kafaɗar saniyar ko harshenta ko jelarta a wata ruwaya, kamar yadda aka samu saɓanin tafsirurruka. A doke shi zai tashi ya miƙe, ka ce wane ne ya kashe ka, zai faɗa. Shi ne fa dalilin bakar wannan maganar. To waye wannan? Annabi ne. Annabi yana da ikon ya tashi matacci. Kaga da aka yanka saniyar, i ɗauko haƙarƙarinta, izo isa sandar sa'id da ki kabarin, kabarin ya tsage, sai ga mutumin a kwance. Ya ɗauki harshen saniyar ko jelar ko allon kafaɗar da idake shi, ice ta yi, sai ya tashi. Wa ya kashe ka? Sai ya ce ɗan ƙanena ne. Gashi magana ba ta mutu ba, shikenan magana ta mutu. To haka annabta take. To yasa na faɗa kowane annabi na Allah ina da mu'jiza. To shi ma Annabi Muhammadu ya tashi matacce, ya tashi mahaifiyarsa, ya tashi mahaifinsa, ya tashi yara, ya tashi dabba, an gane, ya yi da yawa. To wai ni mamakin da nake, me yasa waɗannan annabawa suka yi mu'jiza, idan mun faɗi ta Annabi Muhammadu sai a rinka ganin bai siya wannan abun ba, kuma tare da duk ya waɗannan annaba inda ya ma ba su kamo shi ba? Ya kamata mu tsaya mu nazari ƙwarai da gaske. Shi sa Allah ya kiyaye mu da tuntuɓar rayuwa. Tuntuɓe ne wannan. Waɗannan fa annabawa ne. Kuma wani lokacin ma, musamman tarihin ma'aiki, idan naka faɗa nakan ce a duba littafi kaza. Don me ake faɗan littafi? Don ka rubuta shi ka je ka siya. In ka siya ka duba baka gani ba, sai ka zo, ubale, abin nan da ka faɗa ban gan shi a littafi, ina kawo, sai in duba in ce ma to ga wajen nan, karanta, ka sa shaida. Sai ka tafi ko gun malamin da ka yarda da shi, kana ja ina fassarawa, ko kai in malami ne ka ja ka fassara, ko ni ka ja sai in fassara maka, dan ka samu hujja a hannunka. Ni ma ba kagowa ne ba, ɗaukan littafin ne na duba na gani, na kiyaye da gun, shi ne hujja kawai. Kuma duk littafin da ka gani, kowane iri ne shi, inda an ce ma wannan littafi ne gashi ya fito na ma'aiki ne, to sai ka same shi da wasu abubuwa manya-manya tatattu wanda hankali zai rinka mamaki a kansa. To abin da ya sa na faɗi wannan dangane da wasu maganganu da ake yi a kan wani abu da na gaya Annabi Muhammadu. To shi manzon Allah idan muka ɗauke shi, ai za mu ga shi abin da ma'aiki yake yi da kuma irin matsayinsa a wajen Allah, babu wani annabin da zai iya irin wannan abin. Su kansu annabawan su a kansu sun sallama manzan Allah. Kuma wallahi wani gun ba a faɗarsa ne. Na duba na gani a wani littafi, Mawahibul Ludanniya, na faɗe shi na sake faɗa, juz'i 8 ne, ka je ka siyo shi ma. Juz'i 8 ne, amma ana samun juz'i huɗu, biyu ne, kamar Buhari. Buhari ba guda huɗu ba ne, amma juz'i 8 ne ai. An rarraba shi, wasu mai da shi ƙwaya shida, guda uku, biyu biyu. Tun da bubbuga littattafai sun yi yawa da yawa, mu ɗaya ce yanzu ƙwaya huɗu na ga an buga tana nan. To shi ma Mawahibul Ludanniya juz'i 8 ne, tarihin Annabi Muhammadu ne. In kai wannan littafin za ka san manzon Allah ƙwarai da gaske. A cikinsa ne na ga wani guda ba ma kowa da zai iya faɗarsa ba, ni ba faɗe shi saboda waccan kalmar da aka faɗa. Annabi Muhammadu, lokacin da Allah Subhanahu wata'ala ya ƙago Adam, sauran ƙasar Adam sai halicce mu baki ɗaya duniya, tsakanin fari da baƙi da ja, an gane, da mata da maza, muka zama kamar jan kiyashi, yam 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 yam. Allah ya cakuɗa mu, ya riƙe mu, ya manna mu a tsatsan Annabi Adam. Ice kai kaɗai ne mutum, duk wani mutum ta jikinka zai fita Adam, kowane ne shi.
Kaga tun a lokacin kenan mu muna nan, Allah tun ba duniya Allah ya halicce mu. To sai Allah ya fitar da ruhin annabawa, musamman Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuhu, sai ya ajiye su a gu ɗaya. Ruhin Annabi Muhammadu yana jikin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Annaba ruhin su yana gu ɗaya. Annabi Ibrahim a ruhi ce, ya Ubangiji, wancan da iware wane ne? Sai ce, wancan shine sirrin Allah, ni Allah sirri na shine Muhammadu. Ba ni da wata halitta, ƙarshen halitta ta da girmanta shine Muhammadu. Kaga ko a ce Allah matsayin girmansa, a ce ya ƙago wani abu babu kamarsa, ya kamata kallaci wannan abu. Kai kanka in na zo na ce ma wai a halitta Allah waya fi matsayi, zaka ce manzo Allah, ko ba ka son sa haka zaka ce da ni, domin a karatunka abin da ka gani, ko ba haka zaka ce ba? To kenan ashe shi ma ina da abin da wa'incan annabawan suke da shi, har ma ya fi su, tunda Allah bai kowa daidai ba. Allah ya fifita wani akan wani, wani akan haka Allah ya halittarsa. A ƙarshe Annabi Ibrahim da aka bashi amsa sai ce, to ya Ubangiji, ka ɗauko sirrin kamar in shiga cikinmu. Sai Allah ya ce, ruhinku ba zai iya riƙe ruhin Muhammadu ba. Mai iya riƙe wancan ruhi na Muhammadu shine Allahu kawai, shi kaɗai ne zai iya riƙe ruhinsa. Annabi Ibrahim ce, tsarki ya tabbata ga Allah, ai dan mu samu albarkarsa. Sai Allah ya ce ruhin Annabi Muhammadu zai shiga cikin waɗannan annabawan. Da ya shiga cikin su sai ya rufe su, sai suka kasa motsi baki ɗaya. Allah ya musu magana shiru. Ice in na bar shi a cikin ku aka babu annabi, shi yasa na ware shi ku ɗaya, ku je ku share ma hanya, ku faɗe shi, ku faɗe shi, sannan in sako muku shi kuma. A ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya ciro wannan ruhi na Annabi Muhammad i dawo da shi jikin la ilaha illallah. Sai Allah ya ce da mala'iku da annabawa, kun ga mai wannan sunan? Ni Allah ban tabbata a Allah ba sai da na imani da Muhammadu tukun. Ka ji wannan wajen, ka je ka ɗau littafin da na gaya ma, ka san manzon Allah. Shi sa duk abin da Allah zai tataccen imaninka da Allah, ka sa manzon Allah a ciki. Wallahi wannan majalisin a ce tunda muka zauna Allah muke ta cewa, muke ta cewa Allah har mu gama, Annabi Muhammadu bai shigo ba, Allah yana fushi da mu, mala'iku suna fushi da mu, annabawa suna fushi da mu. Amma da za mu zauna me ta faɗa Annabi Muhammadu, me ta faɗa, mu rabu da Allah, wallahi Allah kuma san me yake. Ka ji bayan da manzo Allah yake a gun Allah. To kai me wannan matsayin me zaka ce masa? Shi sa Allah ya ce kun ji? Suka ce tsarki ya tabbata ga Allah, mun ji. Ice to ba wata halitta wacce na halicce ta ta yadda da ni, ta imani ne, sai ta imani da Muhammadu zan yadda da ita. Da imaninka da Allah, yanzu a ce ka yadda da Allah, ka haddace Alqur'ani, ka je ka rungumi Ka'aba, ka mutu a haka ba Muhammadu tare da kai, wallahi dan wuta ne kai, dan wuta ne kai, zalla kafiri ne kai kawai. Ko baka isa ka ce da ni ba haka ba, ka ce da ni ba Muhammadu a tare da kai, to ina ruwan Allah da kai? Shi sa da Allah ta yi tsarin komai sai ce da annabato, kun ga wannan in an yi imani da shi, ni Allah sai ya shiga, sai an yi imani da shi zan karɓi imani. Kuma a komai nawa sai na saka shi, in ban saka shi ba abun ba zai yi ba. Allah ne ya kansa alƙawarin wannan. Ko ka ga abin da za ka yi manzo Allah bai shigo me babu shi. Menene mafi girma a ibada? Sallah. To ɗauki sallah, ba manzo Allah a cikinta. In ka zo kiran sallah sai ka sa mana manzo Allah. Da za ka cire shi kana sane, wallahi duka za mu maka. Ta mun san munafiki ne kai, munafiki kuma dan wuta ne ai. Ina dan wuta, ina musulmi? Dole sai ka sa shi a wannan kiran sallar. In ka zo iqama ka tsaya gaban Allah sai ka sa Annabi Muhammadu, baka isa kuma ka cire shi ba, sai ka faɗe shi. In ka zo tahiyya a sallah sai kai wa manzon Allah salati. A mazhabar Imamu na Shafi'i in baka sa shi ba, in kai sallah Allah bai karɓe ta ba. Dole sai ka sa shi. In baka iya baka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad.